Yallaɓai, yanzu kun san waɗanda suke ma aiki, kuma ma yaya za ku yi da su?
To ai dole ne mu tume su, domin ana shigo mana da irin wannan kayan mugaye da yawa a nan cikin gari. Kuma idan zarginmu ya tabbata cewa yanda mu muke tunani ya tabbata cewa kayan irin da muke zargi ne, to za su fuskanci hukunci mai tsanani daidai laifin da suka aikata.
Ƙarya kake wallahi, mai kayan nan ya fi ƙarfin hukunci.
Kai, take note, da 'yan sanda kake magana.
An gaya maka ka harbe ni mana.
Sergeant! Yes sir.
Ka ƙyale su.
Okay sir.
Ai suspect ne su.
Yes sir.
Wallahi kika yaɗa da sai mun kashe ki, sai na zo har gida na yanka ki wallahi.
Za su iya faɗa duk abin da suka ga dama a nan.
Yes sir.
Amma idan muka tafi za su gane kuskuren su.
Amma mutane suna ƙorafi cewa daga an bar nan wurin shikenan an daina maganan kayan. Kuma maimako a ƙona kayan sai ku tafi da shi ofishinku ku dinga mishi ɗauki ɗaiɗaya.
Wannan zargi ne. Mutane har yanzu ba su fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Ai wannan exhibit ne. Kuma ban yi tunani ke da kike aikin jarida ke ma baki za ki fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Idan muka kai su kotu, mene zai zama exhibit da evidence da za mu nuna ma alkali cewa ga abin da muka kama su da su? Idan muka ƙone shi, ai mun aiki banza. Zargi ne na mutane, kuma mutane ba su bin yadda case din yake tafiya. Daga aka kama suka ji shi kenan ba za su bi ba. Damuwa mutane kenan. Domin ba ma wasa yanzu da irin wannan abubuwa.
Follow him!
John, ba ni da wata kalma da zan faɗa wacce za ta wakilci abin da ya fi ba da haƙuri. Amma abin da kai mun na ji daɗi, ka sadaukar da rayuwarka saboda tawa.
Boss, ba abin da za ka nema a gurina wanda ba zan iya baka shi ba. Mallakata ko ba mallakata ba. Da haka zan iya baka rayuwata.
Wannan aƙida ce na mahaifinka, John. Ni kamar baba nake a wajenka saboda mahaifinka yayana ne. Don haka ni ma zan iya sadaukar da rayuwata gare ka.
To, boss, zan tafi gida ni yanzu.
A'a John, ka zauna a gidana har sai ka samu sauƙi.
Boss, ka manta da cewa likita ya ce harbin nan da aka yi, bullet ɗin ba shi da rufi a jikinsa. Yanzu kawai tabo ne rage min a jikina. Ni kuma ya kushin ƙadangare ba zai hana ni abin da nake so ne ba. Boss.
Wannan magana taka haka take. Abin da nake so da kai, ka je gida kai kwana 2 ka samu lafiya. Amma kana fitowa abin da nake buƙata shine ran Alhaji Mudi.
An gama, boss. To zan tafi.
Allah ya ƙara sauƙi. A gaskiya Alhaji, abin da kuke baya dacewa, kuma kwata-kwata bai kamata ba.
To matso ki ji, matso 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 matso. Ba na son katsalandan a cikin harkokin da muke yi.
A ina ka ji maka irin wannan ciwon? Kuma ma tsaya, me sana'arka?
Hanan, da zan miki bayani
Tsanake.
Wannan ciwon da kika gani harbi ne. Sana'ata kuma sai da kayan maye. Duk kayan mayen da kika ga ana sha, ana shigowa da shi, mu ne muke shigo da shi.
Kai ko don Allah garin ya ka zaɓi wannan haramtacciyar sana'a?
Hanan, ba zaɓar ta ne ba. Tasowa na yi na ga 'yan uwana da ahalina duk a cikin wannan sana'a. Na cikin shiru baki ce komai ba.
Ina jimamin abin ne kawai, kuma ina tausaya maka.
Kai, amma na gode. Allah shi miki albarka. Na gode sosai.
Addu'a ita ta dace ga dukkan mamaci, ba yawan damuwa ba.
Wannan shine mahaifina. Ban da wasu masoya a duniya sai mutum uku. Mahaifina, matata, sai ƙanin mahaifina, uncle ɗina kenan.
Allah sarki, wallahi na tausaya maka. To, ina yi maka ta'aziyyarsu.
Tun da mahaifina ya rasu, ni alƙawari ba zan buɗe gidan ba sai na ɗaukan masa fansa.
Fansa kuma? Waye kashe shi?
Wani mutum ne sunansa Alhaji Mudi. Shi ne kashe mahaifina. Kuma yanzu yake ƙoƙarin ya kashe ƙanin mahaifina.
Allah ya kare ka. Ina baka shawara. To ka je gidanku mana. Wataƙila kaga can zai dinga ɗebe maka kewan mutanen da ka rasa. Inda Halima ka koma can, saboda gaskiya nan unguwan ba ta yi ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Astaghfirullah al-azim min kulli dhanbin ya Allah. Na yi farin ciki kuma na ji daɗi da kika mai da ni kan addinin musulunci sosai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina
What? John?
Yawa, sanda boss, sanda da boss.
Menene dalilin sa kayan nan a jikinka sai ka ce wani sabon limami?
Ah, boss, saboda kamala shi yasa na sa wannan kayan, amma idan ka ce a cire ai sai a cire boss.
No, no, a cire su. Wannan kayan da ka sa bai dace da harkokin da muke yi ba. Ta'addanci muke yi.
Shikenan oga, abin da ka ce ai shi za a yi boss.
To yanzu akwai account number da na baka. Ka tuna shi?
Eh, na tuna shi boss, na tuna shi boss.
To zan baka kuɗi ka je ka sa a account ɗin. Kuɗin kaya ne da za a kawo mana.
To shi shikenan boss, an gama, an gama boss.
Hmm? Maza yanzu.
Shikenan, na gode boss.
Anya ko babu wani abu? John. Zan gano ka. Lafiya kuwa? Kina da wani abin faɗa ne?
A gaskiya Alhaji, na gaji da rayuwarka a haka.
Kin gaji da rayuwata kuma? Kashe ni zaki kenan.
Ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai dai halayyarka ce da ya zama haka. Ka duba fa fi sabilillahi. Ƴan uwana kwata-kwata ba sa zuwa gidan nan. Sannan duk inda na fita nuna na ake yi. Kai kuma baka da aiki a kullum sai shan giya.
To kina da matsala akan haka ne?
Ƙwarai kuwa. Matsaloli ma nake da su akan hakan, ba matsala guda ɗaya ba. Dan gaskiya ni na gaji.
Halin ɗan ƙauye kenan. In dai ya shigo birni ya waye sai ya dinga kallon ka kai ne a duhu. Kin manta abin da ya faru kwanan baya ko?
To, ni dai na faɗa kuma zan ci gaba da faɗa.
To saurare ni, saboda ina da kuɗi ne aka bani aurenki. Amma ba a matsayina na mutumin kirki ba. Ni ba mutumin kirki ba ne. Kuma ni ban taɓa gaya miki ni mutumin kirki ba ne. Ko na taɓa faɗa?
To shi kenan, idan mutum ya girma ba zai ringa aiki irin na masu hankali ba?
Gaskiya ne, gaskiya. To zo, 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 zo ki ji.
Ni kawai gaskiya na gaji wallahi.
Ai baki sani ba. Sun kuyo ki ji. Kin gane shi abin duniya.
Wallahi har wannan marin ma na gaji da shi. Ai ba haihuwa ta kai ba.
Haka za ki faɗa? To shikenan ki je na sake ki ko? Sai ki kwashe kayanki ki ware.
To shine me dan ka sake ni? Dama ni na gaji da cin kuɗin haram. Kuma babu abin da zan ɗauka daga cikin kayanka. Wannan tsinannen kayan ma na jikina ina zuwa gidan mu zan aiko maka da shi.
Da dai kin bar shi a gidan ku samu ƙaruwa da shi. Ni me zan yi da shi a nan? Tunda ko wata ce ta zo ba shi zan bata ba. Sababbi zan nema mata.